العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 16 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Oktoba a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Tahrim, inda mun tike da ƙarshen aya ta 2, za mu tashi aya ta 3.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا عليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa iz asarran nabiyyu, tuna yayin da annabi ya sirranta, ma'ana yayi magana a asirce, a kaɗaice, a keɓance, ila ba'di azwajihi, zuwa ga wani sashi na matayensa, ya sirranta musu hadisan, wani labari. Mala ya ce qila, an ce, huwa taharimu Mariya, shine cewa da yayi ba zai sake kusantar Nana Mariyatul Qibtiyya ba a matsayin matar aure ko a matsayin sadaka. An gane ko? Kuma sannan wa inna Umara wa Aba Bakrin yakunani khalifataini ba'dahu, kuma Umar da Abubakar za su yi halifanci a bayan shuɗewarsa. Amma ya ce da matar da ya gaya wa ɗin, la tufshihi, kada ki gaya wa kowa. To wannan ɗaya ne daga cikin maganganun da malamai suka fayyace game da menene labarin da annabi ya sirrantawa wani sashi daga cikin matayen nasa. Waɗansu malamai sun ce a'a, maganar shan zuma ce, ya ce zuma yake sha a ɗakin Zainab kuma ba zai sake ba. Wasu malaman suka ce a'a, ba wannan magana ba ce, maganar ita ce ba zai sake saduwa da Mariyatul Qibtiyya ba sakamakon abin da ya faru ya faru. Sannan kuma Umar da Abubakar za su yi halifanci bayansa. To kaga wannan in ka kidan ya zaka ga maganganu ne mabambanta juna har guda uku. Da haka wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗi wannan, wasu sun faɗi wani ba wannan ba. Shi yasa a nan shi malam ya tafi akan cewa hadisan ɗinnan, labarin da annabi ya sirrantawa wasu daga cikin matayensa shine wannan abin da muka karanta. Amma waɗansu malaman ba haka suka faɗa ba, kamar Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, ya ce li qawlihi bal sharibtu asalan, maganar ita ce da annabi ya ce zuma na sha. Wa qala Ibrahim ibn Musa an Hisham, Ibn Kasir ya ce Ibrahim Yana nufin Naka'i a Ibrahim ibn Musa kai ya rawaito daga Hisham dan Urwa, annabi ya ce walan a'uda lahu, kuma bazan sake shan zuma ba, wa qad halabtu, kuma na rantse, fala tukhbiri bidhalika ahadan, ya ce da matar kake gaya wa kowa. Ibn Kasir ya ce wa hakaza rawahu fi kitab ad-dalaqi bi hadha al-isnad wa lafzuhu qaribun minhu. An gane ko? To babban abin lura a nan ba wai maganar da annabin ya faɗa cewa kar a faɗa ɗin ba, domin inda a ce ita maganar tana da muhimmanci to da nassin Qur'ani zai ambace ta. Amma ba maganar ita ce darasin da ake so mu ɗauka ba, a'a, zamantakewa ta miji da mata. Dole ne miji zai yi sirri da matarsa, dole ne mata za ta yi sirri da mijinta. To duk abin da yake sirri tsakanin mata da miji ba a son kowanne daga cikinsu ya bayyana. Idan matarka ta ce maka ga wata magana sirri ce, to ka riƙe mata amana. Idan mijinki ya ce ga wata magana sirri ce, to ki riƙe masa amana, ko iyayensa kar ki gaya ba. Ina fata an gane. Da haka Allah subhanahu wataala yana nuna mana cewa manzo Allah yakan yi sirri da matansa dan mu yi koyi da shi. Kuma Allah ya nuna mana wasu daga cikin matan annabi, annabi ya yi sirri da su kuma sun faɗa, kuma Allah ya musu faɗa. Abinda ake nufi, in mijinki ya yi sirri da ke, karki gaya wa kowa. An gane ko? Shi yasa ma malamai suka ce wannan shine hikimar da yasa Allah ya ce mace a wajen mijinta kamar tufafinsa ce, shi ma a wajenta kamar tufafinta ne. To sai mu kalli menene abin da tufafi yake wa mai shi. Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, ku tufafinsu ne, su tufafinku ne. Yana daga cikin amfanin da tufafi yake ma bayan kwalliya, suturta jikinka, ɓoye dukkan wani aibi da yake jikinka wanda ba a so a gani. Yanzu da yawa tayu daga cikinmu nan muna da waɗansu ƙuraje a cikin jiki ko wasu tabbai, amma ba za a gansu ba saboda me? Saboda rigar mu ta rufe. To ana so mijinki ba zai rasa aibi ba, ɗan adam ne, ki rufe aibinsa. Matarka ba za ta rasa aibi ba, ƴar adam ce, ka rufe aibinta. An gane ko? Wannan yana daga cikin cikar mazantaka, cikar aikin da namiji yake yi wa mace, cikar matantaka, cikar aikin da mace take wa namiji. To amma da yawa daga cikin ma'aurata zaka samu ba su san wannan ka'idar ba. Duk wani abin da yake gudana tsakaninta da mijinta, koda da daddare ne, koda ya shafi shimfiɗa, Allah Allah take gari ya waye ta gaya wa ƙawarta. Allah Allah take yi gari ya waye ta kunna data ta shiga group ta fara ba da labari. Wani shi ma haka ne, zai zo ya zauna a majalisa da abokai yana faɗar sirrin tsakaninsa da matarsa na kwanciya ko makamancin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya rawaito ya ce inna sharran nasi manzilatan yawmal qiyamati inda Allah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi thumma yanshuru sirraha. Mafi sharrin mutane a gobe kiyama a wajen Allah ta fuskar munin makoma da munin matsayi, daga cikinsu akwai namijin da yake kwanciyar aure da matarsa kuma ya zo yana ba wa mutane labari. A wani hadisin manzo Allah ya ce mijin da yake ba da labarin sirrin matarsa da matar da take ba da labarin sirrin mijinta, kamar abin da ya shafi kwanciya, misalin su kamar shedan ne da shedaniya. Su shedanu a gaban kowa ma suna iya kwanciyar aure. To kai da kai zama ba shedan ba, Allah ya suturta ka, ya sa ka a ɗaki, kuma sai ka dawo kake fayyacewa a titi. Yanzu kaga da kai da shedan duk ɗaya ne. Abin da kake faɗan nan yanzu da ba a san shi ba, yanzu ya zama an san shi, kamar wanda ya zo yi ne a gaban idon mutane. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Aure yana daga cikin ma'anoninsa rufe sirrin juna. Shi yasa iyaye masu hankali da hangen nesa idan suka ga mace ba ta da sirri, sa suke yi ɗansu ya sake ta. Kuma ana iya sakin mace in ta zama ba ta da mai sirri. Yana daga cikin laifuffukan da in mace ta yi ana iya sakinta a shari'a, tona asirin miji, rashin rufe sirrin gidansa. Shi yasa a hadisin Abdullahi dan Abbas cikin Sahih al-Bukhari, lokacin da Annabi Ibrahim ya je gidan Annabi Ismail baya nan, matar bata san shi ba, kawai rana tsaka ta gan shi. Ya tambaye ta ina mai gidanki, tace baya nan. Ina ya tafi? Tace ya tafi sana'a. Me sana'arsa? Tace mafarauci ne. To ya rayuwa? Tace kai dai ai a hankali.
Yau mu ci gobe ba za mu samu ba, kaza da kaza. Duk abin da ta faɗa fa ba ƙage ba ne, ba sharri ba ne, amma dan me za ta faɗa? Kawai ki ga namiji baki san waye ba, ki hau sirrin gidan mijinki kina ta bashi labari. To shi yasa Annabi Ibrahim da zai tafi sai ya magana ta dattako, yayi magana irin ta wahayi, zaurance irin na annabawa. Yace to idan mijinki ya zo ki ce ana gaishe shi, sannan ki ce da shi ya canja kyauran ƙofar gidansa. Shikenan Annabi Ibrahim ya tafiyarsa. Da Ismail ya zo bata ma tuna ta gaya masa saƙon ba. Abinda wannan zai daɗa nuna maka cewa ballagazan mace ce. Irin wasu matan da zaka samu yan NEPA sai su kawo bil sati 3 da kawowa, amma ba su san inda suka jefa bil ɗin ba, sai an yanke sai su gaya ma an yanke wuta. Kai kuma ka zo kai ta faɗa da yan NEPA, su kuma su ce sun kawo bil har kwana kaza. To me amfanin zamanta a gidan? Irin macen da za a koro yara daga makaranta ba su biya kuɗin makaranta ba, ko kuma a yi ta turo su cewa a gaya wa babanku a biya kuɗin makaranta, amma bata faɗa ba, sabgarta take yi. Sai ranar da aka koro su kana fita kasuwa kuma sai ta buga ma waya an koro yara. To kaga wannan yana daga cikin lusaranci na wasu daga cikin mataye. Da haka matar Annabi Ismail ta wannan fuska irin wannan ɗabi'a ce da ita. Da haka Ismail da kansa ya gane gidan an yi bako, sai ce wai ba mi bako ba? Ta ce a aiku an yi bako. Ya kamanninsa? Ta faɗi kamanninsa, wani dattijo ne mai cikar haiba, mai gemu, mai kamala, mai kaza. A lokacin Ismail bai taɓa ganin mahaifinsa Ibrahim ba, tunda ya zo ya aje shi yana jariri, ba su haɗu ba. Sai ce to ya bar saƙo? Ta ce ƙwarai kwa ya bar saƙo. To me ya ce? Ta ce ya ce a gaishe ka amma ka canja ƙyauren ƙofar gidanka. Sai ce shikenan, yana nufin in sake ki. To me yasa aka kamanta mace da ƙyauren ƙofar gida? Saboda rufe sirrin gidan. An gane ko? Wannan ƙyauren ƙofa da kake gani ba shi yake rufe sirrin gida ba. Duk wani security da zaka sa na tsaron gida ba shi yake rufe sirrin gida ba. Me yake riƙe sirrin gida? Matar gidan. Yanzu da zaka zo ka sa CCTV, ka kawo buzu ɗan Agadas, ka sa katotan ƙaure bulletproof chaka, ka kawo irin electric shock ɗin nan waya duk ka sa, kaga dai gida ya samu tsaro na ganin ido. Amma in dai matar gidan bata rufe asirin gidan ba, to gidan kamar kasuwa zai zama a buɗe tsirara. Saboda sau da dama sai a haɗa baki da matar gida, duk wannan tsaron sai ta bitin security ta kawo ɓata gari gida. Duk wannan tsaron da kaga ka sa a gidanka, idan ka gamu da maha'inciyar mace sai ta ba wani gardi hijabi da rigar nono da komai ya sa ya shigo a zuwan mace ce, kuma ba macen ba ne. Sai ta ɗauki duk hoton gidan da duk abin da ke faruwa a gidan sai ta watsa wa duniya. Kaga gida ya zama kamar kasuwa. To da haka dai wannan darasi da wannan aya take koyar da mu shine mata su riƙe sirrin mazansu, maza su riƙe sirrin matansu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sirri da matarsa ɗaya daga ciki kuma ta je ta faɗa. To sannan a nan ma Allah bai faɗi wace ce matar ba, nassin Qur'ani bai faɗa ba. Malamai suka ce saboda hikima biyu. Hikima ta farko, suturtawa, rufe asiri. Ai Allah ba bai san sunan wace ce wacce ta faɗa ba, an santa, ko ba haka ba? To amma me yasa bai faɗa ba? Saboda shi ma a nan ba sanin sunanta ne muhimmanci yafi muhimmanci ba. Me yafi muhimmanci? Ɗaukar darasin me tai na kuskure ita dan ta kiyaye gaba, wani ma wanda bai bai kiyaye. Domin manufar Allah ba shine ya tozarta bayi ba, manufar mai wa'azi ba shine ya tozarta bawa ko ya fallasa shi ba. A'a, in dai so kake mutum ya gyaru, babu tozarci a ciki, babu wulakanci, babu fallasa. Kai dai so kake abu kaza da ake mara kyau a daina, abu kaza da ba a yi mai kyau a yi, to baka da buƙatar sai ka kama sunan wani. Faɗi saƙon, ba shikenan ba. Masu hikima suka ce alhurru bil isharati yafhamu, ko allabibu bil isharati yafhamu. Shi mai hankali in kai masa nuni ya gane. Kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali. Da haka Allah madaukakin sarki a nan bai faɗi sunan matar ba, tare da ya sani, dan ya suturta ta, kuma dan ba sunan ake so mu sani ba, kawai aikin da aka yi na ba daidai ba shi ake so mu gane mu kiyaye. Duk da cewa wasu daga cikin ruwayoyi sun faɗa ba'd azwajihi ɗin nan ita ce Nana Hafsa, Tunda mun karanta a darussan baya sababin saukar ayar, me ya ja? Lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Da haka zai iya yiwa kamar yadda ruwaya ta nuna Nana Hafsa ce, to amma dai Allah bai faɗa ba, domin inna Allaha sitirun yuhibbu sitra, Allah mai sitirta bayansa ne kuma yana son sitirtawa. Da haka a nan Allah ya sitirta sunanta amma ya faɗi laifin. To sannan sai mu kalli da hakan ta faru, shin Allah ya ce annabi saki Hafsa? Allah bai ce ba, sai ya ƙara ba ta dama. To kuma wannan zai nuna maka ita ma nagartarta, da aka yi mata faɗan sau ɗaya an sake kama ta da irin wannan laifin ba a sake ba. Da haka shi mutumin kirki yana iya laifi. To amma bambancin mutumin kirki da mutumin banza, shi mutumin kirki in yayi laifi, laifin ya bayyana gare shi laifi ne, to yana da saurin tuba. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا هم يعلمون. Su mu'minai ba sa israri. Israri shine dogewa akan laifi har su mai da shi ɗabi'a, kullun su ta yi, kullun su ta yi kamar cin abinci. Muminin ƙwarai baya haka. Amma muminin ƙwarai zai iya laifi, amma da ya gane laifi ne to zai tuba wa Allah, zai yi nadama, kuma ba za ka sake samu ya sake yi ba. Da ka kai laifi ka sake komawa alama ce ta ƙarancin imani, alama ce ta sakaci da kuma tawaya cikin imani. Wanda kafirai kuma aikinsu shine kishiyar haka. Wa kanu yusirruna alal hinthil azim. Allah ya ce matsalar su dogewa suke akan babban laifi, ba sa denawa, sun mai da shi ɗabi'a. Yau sun yi, jiya sun yi, gobe ma za su yi, jibi ma za su ɗora. An gane ko? Da haka Hafsa tun da ta yi wannan laifi ƙwaya ɗaya, Allah ya mata faɗa, ya tsawatar da ita, ya nuna ba ta yi daidai ba, shikenan sai ba ta sake yi ba, dan ba a ta sake samun ta da laifin ba, dan da ta sake yi Qur'ani zai faɗa. An gane ko? To sannan shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haƙuri, sai ya jure, sai ya kau da kai. To kai ma haka ake so, idan kai ma taka Hafsan tai ma ba daidai ba, kai haƙuri ka jure, amma hakan baya hana a yi mata nasiha, baya hana a yi mata faɗa, amma sai kai haƙuri ka yafe, afallahu amma salafa. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Mala ya ce falamma nabba'at bihi, yayin da ta ba da labari da wannan magana, bayan an ce kar ta bayar, kar ta gaya wa kowa, ai Aisha ta gaya wa Aisha, zannan minha, a tsammaninta Allah haraja fi zalika, ai dan ta gaya wa Aisha, ai Aisha abokiyar zamanta ce, ai ba matsala. A'a, in annabi yana so Aisha ta sani, shi ba sai ya gaya mata da kansa ba? Da haka ki sani in kina da abokiyar zama, miji ya riƙe ki abokiyar sirri, to fa ki sani wani matsayi ne Allah ya baki, kuma ki riƙe. Kar ki je ana hira a tsakar gida ki ce za ki faɗa, ai ba komai, ai su ma matansa ne. An yadda mutum yana iya mallakar mace sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, amma kowace da halinta, kowace da irin matsayinta, kowace da irin mu'amalar da zaka iya yi da ita. Wannan matarka ce kawai, amma bata kai ta zama aminiyarka ba, domin hankalinta bai kai ka rinka bata sirrikanka ba. Amma wannan matarka ce kuma aminiyarka ce. Kai wata bayan ta zama mata, ta zama aminiya, har ta zama ƴar uwa ta jiki, domin za ta iya maka abin da ƴan uwanka ba za su yi maka shi ba, na rufe asiri, na girmamawa, na mutuntawa, na taimako, na halacci da makamancin haka. Da haka mata su sani, su yi ƙoƙari su nema wa kansu da kansu matsayi da yadda a zukatan mazajensu. Ba ƙaramin daraja ba ne mace ta samu yardan mijinta, a ce duk wata magana mijinki zai iya gaya miki. To amma sai kin yi da gaske. Kuma wannan yana daga cikin dabarun da ake mallakan miji. Ki zame masa mai hankali da tunani da hangen nesa, to shi namiji komai zai iya ɗaukowa ya gaya miki. To amma wata matar saboda zafin kishi mijinta ba zai iya bata labari ba, domin a cikin bata labarin sai sun yi faɗa. To kaga duk mutumin da zaka kawo masa labari kuna labarin kuma ku zarme da faɗa, to ba za ka gaya masa ba. Wannan shi yake sa da yawa daga cikin maza suke ɓoye labarin ƙara aure. Labarin ƙara aure. Saboda wani in ya faɗi zai ƙara aure, tun kafin ƙarin auren da wata 6, to an fara tashin hankali a gidansa, gobara ta kama tun wata 6 kafin lokacin. To wa ko zai so ya kunna wa gidansa wuta da kansa? Ta daina fara'a kenan, ta daina dariya, ta daina kaza.
To shi kuma mahaukacin ina ne zai kawo tashin hankali gidansa? Ba zai yi ba. To amma da yawa daga cikin mata kuma masu hankali da dabara, duk maganar da miji ya kawo ya gaya musu za su saurare shi. Ko maganar ta ɓacin rai ce, ba za su nuna ɓacin ran ba saboda wayo da dabara. Ko za ta sa su kuka, sun gwammace a bayan idansa su je su yi kukan su sharo hawaye, amma su zo yana faɗa suna dariya. To shi kuwa namiji yana son wannan, ba kuma sai namiji ba. In kika zame wa mijinki irin haka, to ki sani duk labaransa ba zai ɓoye miki ko ɗaya ba, ko ɗaya. Amma za ka zo kana ba mace labari kaza kaza ya faru, ta ce haba, rantse, kamar kotu. Ki ce rantse, rantsuwa ba sai a gaban alkali ba, ma kin zama alkaliya. Allah ya sa mu dace. To da haka dai Nana Hafsa ita ta ɗauka wai ba matsala ba ne dan ta gaya wa Aisha, ai Aisha ma mata Annabi ce, ai abin da zai gaya mata zai iya gaya wa Aisha ma. To wannan ba daidai ba ne ba. Bashi in shi yake so Aisha ta sani, sai je ya gaya mata da kansa. Malai ce wa azharahu Allah ay atla'ahu, daga baya kuma sai Allah ya tona masa asiri na ita Hafsa din cewa abin da kai da sirri da ita ta faje ta faɗa. Abin da ka gaya wa Hafsa kace kar ta faɗa wa kowa, to fa ta je ta faɗa. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo wajen Hafsa yake tambaya ta, me yasa da nace da ke karki faɗi magana kika je kika faɗa? Kaga wannan yayi ne dan ya ladabtar da ita, dan ya nuna mata kuskurenta, tunda ita Hafsa ba za ta san Annabi ya sani ba, tunda ita ba wahayi ake mata ba. Amma shi da aka yi masa wahayin cewa ta faɗa, to zai dawo ya tuntuɓi wannan alƙawari da yarjejeniya da suka yi. Me yasa na gaya miki magana kuma na ce kar ki faɗa kuma kika je kika faɗa? Kaga wannan laifi ne ƙwarai da gaske. An gane ko? Wannan kuma yana da kyau, idan kana da zargi game da mutum to ka dawo ka warware abin, ka tuntuɓe shi, ka samu tabbaci game da abin da ka faɗa masa ko abin da kake tuhumarsa da shi, don ya tabbata ya san ya yi ɗin ko bai yi ba. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa azharahu Allahu alaihi, Ubangiji ya tsinkayar da shi Annabi alaihi akan abin da suka yi na sirri da matarsa kuma ta je ta faɗa. Shine alal munabba'u bihi, munabba'i bihi, bisa ga abin da aka ba da labari da shi ɗin. To dan Annabi ya tabbatar mata da cewa lalle wannan abin fa da ake zarginta da shi ta aikata, lalle wannan labarin da aka ce ka ta faɗa ta faɗa, sai da ya mata tsokaci ma ga shashin labarin. Shine falamma arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, ya gaya mata wani sashin labarin amma bai ƙarasa mata dukkansa ba, dan ta gane dai ya sani. An gane ko? Domin idan ka faɗi labari wani ɓangaren sa za a gamsu da cewa lallai ka san shi duka, ba sai ka fara tun daga farko ka kai ƙarshe ba. Amma idan ka faɗi wasu muhimman abubuwa a cikin labari, to lallai an san me ka san labarin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo faɗa wa Hafsa cewa ta faɗi abin da ya ce kar ta faɗa, sai ya gaya mata wasu muhimman abubuwa cikin labarin. Ba kin ce kaza ba, ba kuma kin ce kaza ba, shikenan. To kaga ba yadda za a yi ta yi denying, dole za ta yadda ya sani, dole za ta yadda cewa ta yi laifi, za ta yi saranda. Wannan shine ka'idar da masu hikima suke cewa an ka da mutum kakka tumurmusa shi, dan garin tumurmusawar sai reshe ya juye da mujiya. Ba a cewa za a yi ƙure sai an kai mutum har ƙarshen bango. A'a, ya yi laifi, ya yi laifi, an nuna masa ya yi laifi, shikenan a wuce, a kiyayi gaba. To shine Allah madaukakin sarki ya ce falamma nabba'aha bihi, yayin da ya gaya mata labarin. Mala ya ce wa a'rada an ba'din takarruma minhu, Annabi bai cika mata sauran labarin ba ne saboda karamci, domin haka ɗabi'a ce ta girma, in ka kayar kakka tumurmusa. Falamma nabba'aha bihi, yayin da manzon Allah ya bata labarin abin da ya faru, qalat, sai ta ce man amba aka haza, to kai kuma wa ya gaya maka cewa na faɗa ɗin? Ai ila ai anni afshaitu sirra, wa ya gaya ma cewa na fayyace asirin, na tona? Wa qad kanat hiya tadhunnu anna Aisha hiya allati akhbaratu, domin ita kuma sai ta koma zargin to ko Aisha ce ta zagaye ita kuma ta je ta faɗa.
Ka san amincin mata, duk yadda mace ta kai da aminci da abokiyar zamanta, to kuma ba a kuɓuta daga zargin juna, ko ba haka ba? Domin komai na iya faruwa. Wata ɗin duk yadda aka amince mata, idan ta ga idan ta yi wani abin na bajinta ga miji za ta samu fada, matsayinta zai ƙara sama, to za ta iya saba wancan alkawarin da aka yi don ta samu matsayi da fada a wajen mai gida. To da haka na Hafsa sai ta yi zargin to ko Aisha ce ta je ta gaya wa Annabi. To abin da zai nuna maka a cikin darasi idan mutum ya lura da kyau, wato har matan manzo Allah sun yarda da cewa Annabi bai san gaibu ba. Domin Hafsa take cewa wa ya gaya ma, in ya san gaibu sai ta ce wa ya gaya mai, ai ta san ya sani kenan. Amma tambayarsa take man an ba aka haza, wa ya gaya ma? To kuma shi da kansa ya itirafi, a madadin ya ce yo ai tuni na sani, yo ni din kuma baki san na san gaibu ba ne. Amma sai ya ce a'a, nabba'aniyal alimul khabir, masani gwanin sani shi ya labarta min. Shine wa? Allah. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar Allah masani gwanin sani subhanahu wata'ala. Da aka kala nabba'ani al-alimul khabir, mala ya ce ai Allahu. Sai Allah ya ce in tatuba, idan kun tuba, ila Allah, zuwa ga Allah, ai a Hafsa da Aisha ake nufi, waɗannan matan guda biyu, domin wannan ƙadiyar da su ake, da su ta faru. An gane ko? Aisha tana da fahimtar juna da shakuwa da Hafsa a gidan Annabi, kuma wannan matsalar da su ta faru. Annabi ya gaya wa Hafsa abu, kar ta gaya wa kowa, to amma fahimtar juna da shakuwa da take da shi da Aisha, sai ta je ta gaya wa Aisha. To da ita wacce aka gaya wa da wacce ta faɗa ɗin, duk Allah yake wa faɗa. Abinda wannan yake nunawa, da mai tsaigumi da mai jin tsaigumi duk masu menene? Laifi ne. Karka ce ai ni ba ruwana, ni ba ni na faɗa ba, ni gaya min akai. A'a, da mai tsaigumi da mai jin tsaigumi duk laifi ne da su. Lokacin da yake gaya ma tun da ka san gulma ce, me yasa baka dakatar da shi ba? Me yasa baka ce rufe min baki ba? Inda ka yi masa haka ka taimake shi, gobe ba zai sake ba. To yanzu ka kuɓuta a wajen Allah, shi ma kuma ka ceto shi. Amma zaman mai jin tsaigumi shi yake ba wa mai tsaigumin dama ne ya daɗa gyara zama wajen ya labarta tsaigumi. Da haka wasu malamai suka ce laifin Aisha a nan sauraron tsaigumin da ta yi, kuma ba ta yi wa Hafsa faɗa ba. Me yasa za ki faɗa? Ai bai kamata ki faɗa ba, ai sirrinki ne tsakaninki da mijinki. Wannan shine abin da ya kamata kishiyoyi su rinƙa wa junansu na nasiha. Idan kika ga kishiyarki tana abin da ba daidai ba, kar ki ce ba ruwana, a'a, yi mata nasiha, yi mata faɗa. Wannan shine zaman amana. Ke ma in yakki ce take ba daidai ba a gidan miji, kamata yayi a tsawatar mata. Kuma in kina da hankali da tunani, in aka tsawatar mata aka dawo da ita kan daidai, za ki ji daɗi. To dan me yar wata tana ba daidai ba a gidan miji, kuma kin san ba daidai ba ne, amma za ki ƙyale ta ta faɗa rami a madadin ki mata faɗa, a madadin ki mata nasiha? Da haka Ubangiji ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Anan Allah ya ce in tatuba, yayi amfani da zamirin tasniya, to amma sai dai babu alamar ta'anisi a ciki. In tatuba, in kun tuba, maza ko mata? Ƙarinar da take nuna mata ce shine kawai ba'd azwajihi, amma fi'ilin zai iya hawa kan maza, zai iya hawa kan mata. Inda mata ake nufi kawai, ko kuma inda ana so a yi ta'anisinsa, sai a ce in ta tuba, sai a ƙara wata ta'un. Duk da waɗansu malamai suka ce alifin ɗin nan alifu tasniya ne, wasu ce a alifu ta'anisi ne. To amma dai magana mafi inganci shine alifu tasniya ne. To inda mu'annas mufrad ne, sai a ce in tubti, in kin tuba. Kaga an sa me ta'u ta'anisa a ƙarshe, ko an sa ya'u al-mukhataba, ya'ul mukhataba, wanda dalilun ne ala anna al-mukhatab mu'annas. To shi yasa kamar yadda na faɗa, wannan ya nuna ba duka matan Annabi ba ne kenan abin ya faru da su, ba duka matan Annabi ba ne kenan ake magana da su, biyu ne kawai daga ciki.
Tare da cewa matansa a lokacin tara ne, amma tunda aka wari biyu aka ce da biyu ake, kaga ya nuna sauran shida ko takwas ɗin babu ruwansu, bakwai ɗin babu ruwansu. Abdullahi dan Abu zai cewa na daɗe ina son in san suwaye daga cikin waɗannan matan, kuma ina so in tambaye Sayyidina Umar ɗan Khattab, amma na kasa tambayarsa saboda kwarjinin da yake min. Yace sai da wata rana na ji Umar ya ce zai je Umara a matsayinsa na shugaban ƙasa, zai aje aikin na ɗan kwana 2 ya ɗau hutu ya tafi umara. Kaga wannan yake nuna maka shugabanni tuntun tala-tala daman suna haka. Wata rana ka ji an ce gwamna baya nan ya tafi umara, shugaban ƙasa baya nan ya tafi umara, ba sabon abu ba ne. An gane ko? Kuma ko ya tafi da kuɗinsa ko ya tafi da kuɗin gwamnati duk ɗaya ne, saboda hidimar al'umma yake yi, hidimar al'umma yake yi, ba laifi ba ne in yayi haka. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi tafiya a lokacin yana raye, kuma sahabbansa ma sukan yi tafiya a matsayinsa na shugaba, ko ya wakilta wani a matsayin ya zama magajin gari ko dai wani abu makamancin haka. To da haka Sayyidina Umar ya ce zai je umara, Abdullahi dan Umar ya ce sai na ga dama ta samu na in keɓe da shi dan in masa tambaya. Ya ce kawai da na ji Umar ya ce zai je umara, ni ma sai na ce zan raka shi, sai na shiga cikin ayari na tafiya. Ya ce to amma duk da haka Umar yana da kwarjini, baka isa ka tunkare shi da magana kai tsaye ba. Kuma da yake magana ce ta ilimi, Ibn Abbas yana so ya yi ladabi, domin ita tambaya ana yin ta ne da ladabi. To da haka ya ce sai muka kama hanya muna tafiya tinkis tinkis, sai na zama kusa da Sayyidina Umar ina masa hidima. Duk abin da na ga zai sai in maza in masa, duk abin da na ga zai sai in yi maza in yi masa. Yace har sai da ya zo zai yi alwala, sai ne sauri na ɗauko masa buta. To a nan ne yana ina zuba masa ruwa yana alwalar, sai na tambaye shi nace ya Amirul Mu'minin, wai matan nan guda biyu da Allah ya ce in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma, cikin matan annabi dawa ake? Sai Sayyidina Umar ya ce Aisha ce da Hafsa. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce in tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma, idan kun tuba zuwa ga Allah, abin nufi zai karɓi tubanku, ay yaqbal minkum, domin kalmar in harfu sharɗin ne, ina jawabuhu? Jawabuhu mahzufun taqdiruhu yaqbal ankum. In kun tuba ga Allah to shi Allah zai karɓa, domin wa huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi. Faqad sagat qulubukuma, domin haƙiƙa zukatanku guda biyun sun karkata. To amma ku gane wajen in tuba an kawo alifut tasniya, amma wajen faqad sagat qulubu sai aka kawo jam'i. A madadin a ce faqad sagat qalba kuma sai aka ce qulubu kuma. Me yasa aka yi haka? Malamai suka ce dan a nuna maka da musanna da jam'i duk abu ɗaya ne, domin mafi ƙarancin jam'i yana fara ne daga me? Abu guda biyu. Daka nan faqad sagat qulubukuma ana nufin zukatanku ku biyu, bi dalili in tatuba, in kun tuba ku biyu. Kar ka lura da cewa kalmar qulub an kawo ta jam'i, a madadin a ce qalba a kawo ta musanna, saboda shi jam'i daga biyu yake farawa. Mutum biyu in ka same su a waje zaka iya cewa assalamu alaikum, ka ba su lamiran jam'i. Za kuma ka iya cewa assalamu alaikuma. Al-ithnani fama fauka jama'a, biyu da abin da ya sama da ita duk jam'i ne. Da haka Ubangiji ya ce faqad sagat qulubukuma, lalle hakika ku sani zukatanku ko biyun sun karkata. Malai ce ai malat, sun karkata ila taharimi Mariya, zuwa ga san lalle sai an haramta zamantakewar aure da Mariya. Ma'ana kun fi damuwa da cewa lalle annabi ya rabu da Mariya saboda kishin da kuke yi da ita. Ai kana zalika ma'a karahatin nabi sallallahu alaihi wasallam lahu, ku kun fi son ai haka duk da annabi baya so. Wa zalika dhanbun minkuma, kuma yin hakan zunubi ne a tattare da ku. Abin nufi sau da dama mace za ta so a saki yar uwarta, to amma son ki so a saki wance dan ke ki zauna a gidan miji, wannan zunubi ne, laifi ne. An gane ko? Yawwa. Malai ce wa jawabu sharɗi mahzufun, Jawabin sharaɗin in tatuba an shafe shi, ai tuqbala, idan kuka tuban ku biyun to za a karɓa. Malai cewa utliqal qulubu ala qalbaini, kuma an faɗi qulub jam'i na qalb, ala qalbaini a madadin qalbaini zukata biyu. Walam yu'abbar bihi lil istiqbal lil istisqal al jam'i baina sintaini fi ma huwa kal kalimatil wahida. Malai ce walam yu'abbar bihi, ba a faɗi kalmar qalbaini ba, listisqalil jam'i, saboda abin yana da wahala a haɗa tsakanin sintaini, abubuwa biyu, fi ma huwa, cikin abin da biyun ne, kal kalimatul wahida, a cikin kalma ɗaya. Ma'ana a ce in tatuba ilallahi faqad sagat qalbakuma, a larabci ba a fiye yin haka ba. Jeranta tasniya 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 a tare cikin jumla guda, larabawa ba su fiye yin haka ba saboda akwai nauyi a baki. Ubangiji ya ce wa in tazahara, amma idan kuka ci gaba da dogewa akan abin da kuka yi na kuskure, kuka ci gaba da yin fito na fito da annabi, malai ce bita'in wahida, nan an kawo da ta ƙwaya ɗaya. Asalin zancen wa in tatazahara, amma sai aka ce wa in tazahara, aka cire ta'un ɗaya. Wa fi qira'atin, amma ya zo a wata qira'a bita aini, da ta'un guda biyu, asaniya mudgama fi dha, ɗaya ta biyun an shigar da ita cikin za'un. Wa in tazahara a madadin wa in tazahara. A wata qira'ar wa in tazahara, to sai zama ta'un ta biyu an yi idgamin ta cikin za'un. Wa in tazahara alaihi, idan kuma kun ci gaba da yi wa manzon Allah tawaye da fito na fito, ai annabi, shi annabin, fi ma yakrahu, cikin abin da baya so, ku kuma ku dage shi kuke so, in kuka ci gaba da haka, to fa inna Allaha huwa maulahu, to ku sani Allah ko zai goyi da bayansa, ko shine majibincin lamarinsa. Domin Allah duk inda annabi yake a nan yake. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce da matan annabi, in kun yi fito na fito da shi, to ku sani ni ina goyon bayansa, ni ina tare da shi. To haka duk wanda Allah yake tare da abokin faɗansa ya san ba zai nasara ba, shi abokin faɗan shi zai yi mai nasara a kansa. Wannan kuma yana nuna maka matsayi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai sai dai kai ta roƙon Allah ya kasance tare da kai, amma shi ko Allah ta yi ina tare da shi. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa lokacin da annabi da sayyidina Abubakar suke cikin kogo, da me annabi yake rarrashin Abubakar? La tahzan inna Allaha ma'ana, kar ka damu, Allah yana tare da mu. To Allah yana tare da annabawa, tarayya ta girmamawa, tarayya ta taimako. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ga Annabi Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, tabbas Ubangiji na yana tare da ni kuma zai shiryar da ni. To haka nan dukkanin mai imani, mai yin abin da Allah ya ce gwargwadon iko, to Allah yana kasancewa tare da shi, tarayya ta goyon baya da taimako. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, inna Allaha ma'as sabirin. An gane ko? Da kamala ya ce fa inna Allaha huwa, ay damiru faslin, kalmar huwa ɗin nan lamirin fasli ne, ma'ana lamiri ne wanda yake rarraba da suna, a yake rarraba da kalma, yake zaune zaman cin gashin kai. Sabanin hu, wanda shi damirin hu damirin muttasil ne, da irin ilaihi, ilaihum ko ilaihim, kaga wannan damirin ne muttasil. Amma huwa, hiya, ana, wannan duk dama'irun munfasila ake ce da su. Da haka fa inna Allah huwa maulahu ay nasiruhu, Allah shine majibincin al'amarinsa, mai taimakon sa. Wa Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu, wa salihul mu'minina, da nagartattun mu'minai. Malai ce Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, irin su Abubakar da Umar, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su. Domin ko shakka babu, sayyidina Abubakar yana tare da annabi cikin dukkanin abin da annabi yake akai. An gane ko? Abdullahi dan Umar ya ce sau da dama annabi sallallahu alaihi wasallam in zai ba da labarin kansa sai ya haɗa kansa da Abubakar da Umar. Ya ce dakhaltu ana wa Abubakrin wa Umar, kharajtu ana wa Abubakrin wa Umar. Wata rana annabi yake ba da labari, Dangane da abubuwa na gaibu. Idan ya ba wa mutane labari, ya ba wa mutane labari, sai ya ce ni na yi imani, kuma Abubakar ma ya yi imani, Umar ma ya yi imani. Su ba sa nan, amma annabi yana ba da shaida akan imaninsu. To da haka kaga salihul mu'minina da ake nufi, wanda zai fara shiga shiga ta farko shine Abubakar da ba Umar, da shaidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ala mahallismin ma'tufun ala mahallismin, wanda kalmar salihul mu'minin an yi adafinta ne a mahallin suna, ai fa yakununa nasirihi, abin nufi su ma za su zamo mataimaka ga annabi. Wal mala'ikatu ba'da zalika, ba'da zalik, to haka nan sauran mala'iku ma bayan haka. To abin da za ku lura da kyau shine me yasa da aka faɗi mala'ika Jibrilu kuma sai aka sake maimaita sunan mala'iku? Ambatan Jibrilu shi kadai yana nuna darajarsa. Sau da dama Allah yakan ware shi da ambato kafin ya faɗi sauran mala'iku. To wannan yana nuna ɗaukakar matsayi da yake da ita akan sauran mala'iku. Ba a haɗa shi da su a yi musu kira na gama gari, a yi musu kuɗin goro, a'a. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, sai ya ce wa Jibrila. Kaga mala'ikati sannan wa Jibrila. Jibrilu ba mala'ika ba ne, mala'ika ne. Me yasa aka ware shi aka faɗe shi daban? Dan darajarsa. Haka Allah ya ce wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalul mala'ikatu, sai ya ce wa ruhu, mala'ikatu mala'iku, ruhu kuma wa Jibrilu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu. Daka ruhu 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 ana nufin mala'ika Jibrilu. Wannan shine ka'idar da malamai suka ce zikiru ba'di afradil jins yadullu ala afdaliyatihi. Idan aka ware wani kaso ko wani ɓangare na abu baki ɗaya bayan ambatan abun baki ɗaya ko kafin sa, to yana nuna falalar shi wannan sashin. To sannan me hikimar da yasa da Allah an bayi sannan ya faɗi mala'iku? Wasu malamai sun kafa hujja da wannan akan fifikon sahabbai akan sauran mala'iku banda Jibrilu. Sahabban annabi sun fi dukkan wani mala'ika in banda wa Jibrilu. Suka ce domin da Allah zai jera sai ya ce fa inna Allah huwa maulahu, sai sun fi sauran mala'iku banda Jibrilu. Amma wanda ba sahabi ba, to sauran mala'iku sun fi shi daraja. Ko kuma saɓani ne tsakanin malamai. Wasu malaman suna ganin in dai kai ba sahabi ba ne, to baka fi mala'ika daraja ba, baka kai shi ba ma bare ka fi shi. Wasu ko suna ganin a'a, wasu daga cikin salihan bayi sun fi wasu daga cikin mala'iku. An gane ko? Ubangiji ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. To haka sauran mala'iku su ma bayan haka, abin nufi bayan taimakon Allah da taimakon Jibrilu da taimakon salihan bayi ga annabi, to su ma sauran mala'iku duk masu goyon baya ne, mataimaka ne. Kalmar zahir, mala ya ce ai zaharan a awanun lahu, abin nufi su ma masu yin ɗango ne wajen su taimaka masa, fi nasrihi alaikuma, wajen su taimake shi akan ku. To sai malamai suka ce wannan yake nuna lallai mace ta kai inda ta kai. A ce akan mace Allah ya haɗa wannan tawaga, wannan bataliya har da shi a ciki. An gane ko? Suka ce babu inda a Ƙur'ani Allah subhanahu wata'ala zai yi faɗa da wani ya haɗa wannan tawagar, ya ce da shi da Jibrilu da salihan bayi da duk mala'iku za su yi faɗa da wani. Ba inda Allah ya taɓa faɗa wannan. Ko dai ya ce zai yi faɗa shi kaɗai amma ba tare da ya ce da wani ba, kamar a wajen cin riba. Faman lam yatub, Ubangiji ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin, sai ce min Allah kadai. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye riba.
Sai ce in ba ku aikata haka ba kuwa, to ga shela da yaƙi daga Allah. Bai ce ba da mala'ika Jibrilu da salihan mumine da sauran mala'iku. Amma wajen faɗa da mata sai Allah ya ce fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika. Mana kowa da kowa zai yi faɗa da su. Da kuwa suna da ƙarfi kenan. Shi yasa wasu malamai suka ce ai Allah daman ya ce inna kaida kunna azim, makircinsu yana da girma, sai an yi taron dangi. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai girman su ba ne ba yasa aka faɗi haka ta fuskar ƙarfi ko makirci, a'a, girmama su ne, girmama su ne. Wasu malaman suka ce ba su ake girmamawa ba, shi annabin ake girmamawa. Ma'ana shi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kai matsayin Allah ya taya masa faɗa, Jibrilu ya taya masa faɗa, kai duk duniya ma ta goyi bayansa akan duk wanda ya ja da shi. To wannan magana ta ƙarshe ta fi fitowa fili. In ka ce za ka ja da annabi, to ka sani faɗa kake da Allah, faɗa kake da mala'ika Jibrilu, faɗa kake da dukkanin sahabbai, faɗa kake da dukkanin mala'iku da sauran salihan bayi. So da haka wannan yana nuna mana gatan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah. Sai Allah ya ce asa rabbuhu, kuma ku sani kiri zai rage ubangijinsa, in ɗallaka kunna, in dai har ya kai ga ya sake ku, ayyubdilahu, zai musanya masa azwajan, wasu matayen, khairan min kunna, wanda suka fi ku alkhairi. Malamai suka ce yanzu babu su, amma in dai abin ya faru to hakan zai faru. Ma'ana da zai yi annabi ya saki mace, to shi Allah yakan maye masa gurbin da wacce ta fita. Amma kai zaka iya sakan mata ka auri wacce bata kai ta ba, zaka iya sakan mata ka auri daidai da ita a komai da komai. Amma shi kuma manzo Allah garanti ne, in dai ya saki mace to wacce zai aura wacce ta fita ne. To matan annabi Allah yana so ya nuna musu ƙaunar da Allah yake wa manzo Allah. In dai har da annabi zai sake su to ba zai yi baya ba, gaba zai sake yi. Amma wani namijin zai iya sakin mata jiya kuma ya auri wacce bata kai ta ba, kaga ya ci baya ba gaba ya ci ba. An gane ko? To shi kuma manzo Allah ba zai haka ba. Kuma yana daga cikin abin da ma'aurata suke wa juna dariya, in ka saki mace sai ka auri wacce bata kai ta ba, to ta rinƙa ma dariya kenan, ka ci baya. Kuma duk lokacin da mace ta rabu da namiji, ita Allah Allah take ta auri wanda ya me ya fi shi. In ta auri wanda ya fi shi to takama take da ji da isa. Galibi mata sun fi wannan. To kuma ko kai din ne ma ka sake ta sai ka auri wacce ta fita, sai ka rinka jin kai daman ina ba dama ne. To da haka dai Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarinsa kullum sai dai yayi gaba ba dai yayi baya ba. To cewa in tallaka kunna, in ya sake ku, wannan sharadi ne. Cewa an yubaddilahu azwajan khairan min kunna, sai in sharadin ya tabbata. To amma malamai suka ce idan sharadin bai tabbata ba, to jawabu sharadin ma ba zai tabbata ba. In annabi bai sake su ba, to wannan yana nuna su suka fi kowace mace a duniya. Domin inda akwai macen da ta fi su a duniya, to da ita me annabi zai aura. Domin yadda ya fi kowa, haka matansa suka fi me na kowa, haka komai nasa ya fi me na kowa, haka salatinsa ya fi me na kowa. Mu wannan ka'ida ce a musulunci, ka'ida ce a Qur'ani, ka'ida ce a wajen sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da Allah zai zaɓi annabi sai ya zaɓa masa komai nasa ya fi na kowa. Allah ya sikirinin ɗin annabawa, manzo Allah ya fi kowa. Ya sikirinin sahabban annabawa, sahabbansa suka fi na kowa. Ya sikirinin garuruwa, garinsa ya fi na kowa. Ya sikirinin mata, matansa suka fi na kowa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun. To haka nan yayi sikirinin littattafai, littafinsa ya fi na kowa. Komai na manzo Allah ya fi na me na kowa. Wannan shine imani, wannan shine gaskiya. Amma duk abin da ba wannan ba to soki burutsu ne, kama kama ne. Zaka ga shi kansa wanda ya faɗa ba zai samu nutsuwar zuci a kai ba. Yau sai dai kaga ya ɗaga kafa tana kyarma kamar tela ana gobe sallah, ya kai gaba ne ko ya kai baya. Shi da kansa zai faɗi maganar sai ya zo ya karyata kansa da kansa, saboda gini ne da tubalin toka.
Ba zai tabbata ba. Kuma ina imani ka ce wai wani ya fi annabi? Ina imanin, ina ƙaunar annabin ka ce na wani ya fi na annabi? A hankali da ilimi, in ka ce na wane ya fi na wane, me kake nufi? Wane ya fi wane. Wannan shine a hankali da ilimi. Ina fata an gane. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen fiyayyu ne, zababban zababbu. Haka ya faɗa a hadisin Tirmidhi: inna Allah istafa min waladi Isma'il Ibrahim Isma'il, wastafa min waladi Isma'ila Kinana, wastafa min Kinanata Quraish, wastafa min Quraish Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim. Komai ni zaɓen mun akai. A cikin ƴaƴan Ibrahim da Allah zai zaɓo ni, sai ya zaɓi Ismail dan in biyo tsatsansa. A ƴaƴan Ismail sai Allah ya zaɓi Kinana dan in biyo ta tsatsansa. A ƴaƴan Kinana sai ya zaɓi Quraishu dan in biyo ta tsatsansa. A Quraishu sai ƴaƴan Quraishu sai ya zaɓi Banu Hashim dan in biyo ta cikin su. A Banu Hashim kuma sai ya zaɓe ni. Wannan shine ka'ida. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zababban zababbu ne, komai nasa zababbe ne, komai nasa yafi na kowa. Da haka Ubangiji ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kun. To cewa asa rabbuhu in dallaka kunna yayi daidai da ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatumun nisa. Abinda wannan yake nunawa, ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annabawa su saki mata. Annabi yana iya sakan mace. Can Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisa, ya ku annabi in za ya kai wannan annabi in za ku saki mataye, ana nufin kai da al'ummarka. To haka nan kuma Allah ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna, tabbas ne ubangijinsa in dai har ya sake ku, ayyubdilahu azwajan khairan min kunna, zai musanya masa matan da suka fi ku. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wata ayar cikin suratul Ahzab, Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ya kai wannan annabi, ce da matanka ku taho, in dai rayuwar duniya ce take ɗaukar hankalinku, to ku zo, umatti'ukunna, zan jiyar da ku daɗi, zan muku kyautar a sauka lafiya, shine mutu'atul dalaki. Wa usarrihukunna sarahan jamilan, kuma zan sake ku saki mai kyau. Ashe akwai saki mai kyau, akwai kuma mai mara kyau. Annabawa suna yin saki, amma saki mai kyau. La junaha alaikum in dallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhun 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muslimin. To da dai annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mustahili ba ne a haƙƙin sa ya saki mace, kuma annabi ya saki mata da yawa. An gane ko? Shi yasa ma daga cikin matayen malamai kuma darasin da za mu ɗauka shine duk matar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta, to ba karama asara ta ba a duniya, ba wanda ya kai ta asara, ba wanda ya kai ta asara. Mafi girman asarar da ta yi ba ta cikin ummahatul mu'minina, ba za a kira ta da uwar mu'minai ba. Da Allah ya ce annabi ala bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, ita ba ta ciki. Kuma yana daga cikin abin da Allah yake na ladabtarwa ga irin waɗannan mata, sunan su ma bacewa yake yi. Yanzu kamar yadda na faɗa na ce annabi ya saki mata da yawa, yanzu da za a tambaye ka sunan ɗaya daga ciki zai wahala ka iya kawowa. Tuni ma Allah ya shafe su a tarihi, ba a ji, sai an yi zurfin karatu sannan ake ji. Amma yanzu da an tambaye ka matan da suka rayu da annabi ya rasu suka yi masa takaba, ko kuma waɗanda suka rasu a hannunsa, cikin sauƙi sai ka kawo su. A waƙen islamiyya ma yara ƙanana sai su faɗa kaza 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 kaza, Khadijatun, Aishatun, Hafsatun, Saudatun da sauransu. To da haka wannan yana nuna maka zama da annabi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, babu alkhairin da ya kai shi a duniya. Ka zauna tare da shi, ka yi imani da shi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ayyubdilahu, Allah zai musanya masa azwajan, waɗansu matayen, khairan min kunna, wanda suka fi ku alkhairi. Malai ce khabaru asa, kalmar khairan min kunna Khabar ne na asa, asa rabbuhu in talaqa kunna. Wal jumlatu, jumla gabaki ɗayan ta, jawabu sharɗi, ita ce jawabin sharaɗi. Walam yaqa, duk da sharaɗin bai zo ba, walam yaqa tabdilu kai, duk da cewa musanyan bai tabbata ba, li adami yuqu'i sharɗi, saboda sharaɗin bai faru ba. Cewa Allah zai musanya masa da mata masu irin waɗannan sifofin, to ai Allah bai masa ba. Saboda me? Saboda caye sai ya saki matansa, to kuma bai sake su ba. Da haka tunda bai sake su ba, kaga kenan babu wanda suka fi su, kuma ba za a musanya su ba. Shi yasa a ƙarshe Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Daga waɗannan matan ba mu halatta maka wasu mataye ba, kuma ba mu yadda kai musanya da wasu ba a madadinsu. Ko da kyan wata macen ya ƙayatar da kai, to waɗannan dai su kaɗai Allah ya ce ka zauna da su. An gane ko? To da haka Allah maɗaukin sarki ya ce muslimatin, matayen da za mu musanya maka da su musulmai ne. Mala ya ce muqirratun bil Islami, masu tabbatar da addinin musulunci ne, mu'minatin, kuma muminai ne, ai mukhlisatun, masu ikhlasi ne. Anan ya nuna akwai bambanci tsakanin musulunci da me? Da imani. Al-islam wal iman bainahuma umumun wa khusus. Idza jama'a ibtaraqa wa idza ibtaraqa ijtama'a. In an ce musulmi kadai ba a faɗi mumini ba, to har da mumini. In an ce mumini kadai ba a faɗi musulmi ba, to har da musulmi. Amma idan aka haɗa musulmi da mumini a cikin jumla ɗaya, to musulmi daban, mumini daban. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Kaga ya nuna mu'minina daban, musulmina daban. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga ya nuna imani daban, musulunci daban. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Kaga islam shay wal imanu shay'un akhar. Musulunci shine mai wannan rukunai guda biyar, imani kuma mai rukunai guda nawa? Shida, kamar yadda ya zo a hadisin Jibril. To da haka Allah ya ce muslimatin, musulmai ne, mu'minatin, mu'minai ne, qanitatin, masu kunutu ne. To me ake nufi da kunutu? Mun sha faɗa, bari mu maimaita. Duk inda kalmar kunutu ta zo a maganar miji da mata, to kunutun tana nufin biyayyar mace ga mijinta. Ba wai kunutu na sallah ba, ba wai kunutu da ma'ana bin Allah ba, a'a, kunutu da ma'ana bin miji. Idan ka binciki Qur'ani zaka ga kunutu yana zuwa da ma'anoni guda biyu. In maganar Allah ake yi, to bin Allah ake nufi, shine kunutu. In maganar miji ake, to bin miji ake nufi, shine kunutu. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah biyayya, ku yi ibada yadda ya ce. To haka nan ballahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun, bi ma'ana muti'un. To amma fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Qanitatun ana nufin masu biyayya ga maza, domin ayar tana magana ne akan mas'alan mace da miji. An gane ko? To haka nan a nan asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitat. Qanitat bi ma'ana muti'atun li azwajihinna. Ma'ana Allah zai musanya wa annabi mata muminai musulmai masu biyayya ga miji. Malamai suka ce wannan ya nuna mace za ta iya zamowa musulma, za ta iya zamowa mumina, amma kangararriya a wajen mijinta, kuma ta mutu ta shiga wuta. Bin Allahnki daban, kuma bin mijinki daban. Wata zaka ga gwanar sallar dare ce, gwanar sa hijabi ce zululum zululum, gwanar azumi ce, amma kuma ba ta da biyayya ga mijinta, tur mijinta yake da ita. Wannan matsala ce ba karama ba. Idan mijinki yana fushi da ke, to ki sani Allah ma yana fushi da ke, in dai akan haƙƙin musulunci ne. Sharaɗin mace ta zama ta gari ba shine kaɗai ta zama mai biyayya ga Allah ba, in dai tana da miji dole sai ta zama mai biyayya kuma gawa mijinta. Kamar ɗa ne, sharaɗin ka zama nagari sai kana bin iyayenka, duk sallarka, duk zuwa umararka, in kuna sa'in sa da iyayenka ba mutumin kirki sunanka ba, mutumin banza ne kai, kuma Allah ba zai yarda da kai ba sai ka dawo kun sasanta da iyayenka. Ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain.
Yaddar Allah tana haɗe da yaddar iyaye, fushin Allah gaɗa yana haɗe da fushin iyaye. Inda iyaye suna fushi da kai, Allah ma yana fushi da kai. To haka nan yaddar Allah ga mace tana haɗe da yaddar mijinta gare ta. Fushin Allah ga mace yana haɗe da fushin mijinta gare ta. Mijinki bai yadda da ke ba, wallahi Allah ma ba zai yadda da ke ba. Shi yasa manzo Allah ya ce idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗarsa sai ta ki, kwana ake Allah yana fushi da ita. Ta fusata mijinta, shi ma Allah ya shiga fushin. Mala'iku kwana za su yi suna tsine mata, ko kwana tai tana sallah kuwa. Da haka mu gane akwai bambanci, domin wani idan ya tashi yana son ustaziya, shi yana ɗauka duk ustaziya mai biyayya ce. Kyautata zato ne, zai iya yiwa ustaziya ce kuma mai bin Allah, nan aka fi tsammani, mai bin miji nan aka fi tsammani. Amma wani lokaci ana zaton wuta a makera sai a ganta a masaka. Wani lokaci wacce ba ustaziyar ba kuma sai kaga tafi ustaziyar kyautata wa miji. Na taba baku labarin wani alaramma, bari mu cika da shi. Wani alaramma ne yana da matarsa tun taladan noma. An daɗe wajen shekara 40 ana gwagwarmaya, sai ta mutu. Alaramman nan mutuwan nan ta gigita shi sosai daga sosai. Aka yi aka yi alaramma ya sake aure, ya ce ba zai sake ba, ai yana ganin shi ba zai taɓa samun kamar wance ba. To a ƙauyensa alaramma akwai wata yarinya da ta yi fitina, ta yi gagara, har ta tafi yawon karuwanci. Daga baya sai Allah ya nufe ta da shiriya, sai ta dawo gida, sai ta tuba. Ashe ta kusa mutuwa. Rabon shiriya ne ya dawo da ita ta tuba. Kamar da wasa wata rana yarinyar nan ta gilma, sai alaramma ya ganta. Alaramma sai je ya auri wannan yarinya. Yadda yarinyar nan ta kyautata wa alaramma, ta riƙe shi kwana biyu, a cikin 'yan watanni kawai sai ta mutu. Sai alaramma ya sake gigicewa, ya ɗebi shekaru bai sake aure ba. Aka matsa masa, ai bai kamata alaramma kamar ka limamin gari a ce baka da mata ba, ka daure ka yi aure. Shikenan sai aka fara kawo masa zawarawa. Duk lokacin da alaramma ya je zance, bayan an gaisa, an gabatar da kai, an faɗi sunan juna, sai ce malama to an ɗan taɓa karuwancin nan ne? Shikenan yanzu sharaɗin alaramma ya aure sai tubabbiyar karuwa. Bahaushe ya ce me yake cewa, na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Sau da dama za ka samu wacce ba ka tsammanin za ta iya kula da miji, kuma sai kaga ta kula da shi. Wacce kuma kake tsammanin za ta kula da mijin, sai kuma ta yi me? Sai ta ki kula da shi. Idan haka idan ka kalli wannan ayar da kyau za ka gane abubuwan daki-daki ne. Bayan mace ta bi Allah kuma sai ta bi mijinta. Bin Allah zaman kansa yake, bin miji ma kuma me zaman kansa yake. Abin nufi kowanne yana daga cikin jigon da ake kidan yashi na salihantakar mace. Shi yasa manzo Allah a hadisin Tirmidhi ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafazat farjaha, sannan sai ce wa ata'at ba'laha. Mace in tayi sallah biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta tsare mutuncin kanta, har yanzu fa bata zama mutuniyar kirki ba in tana da miji, har yanzu lissafin bai cika ba, sai kuma ta yi me? Wa ata'at ba'laha, sai ta bi mijinta. To in ta cika waɗannan sharuɗan shine in ta mutu, qila laha udkhuli min ayyi abwabil jannati shiti, za a ce da ita zaɓi ƙofar aljanna da ke so ki shiga. Manzo Allah ce law kuntu amiran an yasjuda li ahadin, law kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li 'izami haqqihi alaiha. Da zan ce da wani dan adam ya wani dan adam sujada, to mace ce zan ce ta yi mijinta sujada saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. To amma wani irin miji? Mijin da zai batta da yunwa? Mijin da zai batta cikin fatara? Mijin da bai damu da tarbiyyarta ba, bai damu da tarbiyyar 'ya'yanta ba? Mijin da zai gudu waje ya je ya ci mai daɗi ya batta da ita da 'ya'yanta da 1000? Shine safe, shine dare, shine ba irin wannan ba. Ana nufin duk mijin da ya iya abin da ya yi na kula da haƙƙin matarsa, to yana da cikakken haƙƙi na matarsa, dole ta yi masa biyayya 100%. Domin sau da dama maza in suka ji wannan sai a hau hura hanci, a je gida ana saɓe babbar riga, ai malam ya ce sai an bi mu. A kai ma in kai abin da Allah ya ce ba, ai ba za ma ka samu damar abikan ba in kai ma baka ba Allah cikin haƙƙinta ba.
Matukar baka kiyaye ka'idoji da dokokin Allah ba, Allah ba zai bata damar ta bi ka ba. Amma namiji yana samun kwarjini ne akan matarsa in yana bin Allah game da ita, yana sauke nauyin da Allah ya ɗora masa game da ita. To ko ta to ba haifarsa aka yi, ruwa aka yi sako, me yasa ba a cewa uban bunsurun? Saboda bai kula da shi ba. Ashe ba haihuwa ce ubantakan ba, me da aka mu kiyaye wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ta qanitatin abidatin, kuma masu yawan ibada, sa'ihatin, kuma masu yawan azumi. Shine malai ya ce sa'ihat ai sa'imatun aw muhajiratin. Kalmar sa'ihat daga siyaha ne. Siyaha tana zuwa da ma'anar yawan azumi. Wasu malaman suka ce daga nan ne aka kira Annabi Isa dan Maryam da Masihu, ai kasiru siya, mai yawan azumi. Da haka mace ma da aka ce sa'iha ana nufin mai yawan azumi. Sa'ihat, masu yawan azumi da yawa mata. Ma'ana Allah ya ne wa Annabi albishir da zai bashi mata masu yawan azumi. To kenan yana nuna yana daga cikin nagartar mace ta zama mai yawan mai azumi, domin nagarta yanzu ake magana. To amma waɗansu malaman suka ce me yasa a nagartar namiji ba a sa yawan azumi ba, amma a nagartar mace aka sa yawan azumi? Me hikima? Suka ce domin sharuɗan nagartar namiji daban ne da sharuɗan nagartar mace. Akwai inda ake bambanta. Shi namiji mai kawo cefane shine nagartacce, mai kula da tarbiyya shine nagartacce, mai damuwa da damuwar iyali shine nagartacce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da haka manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman ay yudayyi man yaqul. Ya ishi namiji isa zunubi a ce tozartar da iyalinsa. Ashe kenan kula da iyali nagarta ce, tozartar da su kuma me gazawa ce da kasawa ga ɗa namiji. To ita kuwa mace nagartarta shine ta zamo mai biyayya ga miji kuma ta zamo mai yawan azumi. Shi yasa za ku ga lokacin da Annabi ya saki Hafsa, cikin qualities ɗin da Allah ya faɗa masa ne ya dawo da ita, tana yawan mai azumi. Inna Allaha ya'muruka an turaji'a Hafsa fa innaha sawwamatun qawwama, mai yawan azumi ce, mai yawan sallar dare. Wasu malamai suka ce abin da yasa ba a ce namiji mai yawan azumi ba, duk da ana so namijin ya yawaita azumi, saboda shi yana da ɗawainiyar sana'a, ɗawainiyar kasuwanci, ɗawainiyar fita waje da shan wahala. Da haka shi in bai yi azumi ba, ba matsala ba ce sosai. Amma mace da take zaune a gida kuma sai ta ci tana zama, shi in ya ci zai motsa, lafiyarsa sai ta ƙaru. Amma ke ki ci ki zauna, matsala ce a gare ki. Da haka yawan azumi a gare ki ya fi miki zamowa daidai ko ba komai dan kula da lafiyarki. Shi yasa sai kaga sau da dama namiji shi yake kawo abincin amma a rame, ita ko da ke ci take sai ta yi sai ta kiba, sai ta kiba. Ba dan Allah ya kaddara mata suna al'ada ba, da sai mata sun rinka riga maza mutuwa, da sai mata sun fi maza yawan mutuwa. Saboda me? Saboda ci da suke su zauna. Ka ci ka zauna baka motsa jiki ba, kashe kanka kake yi. To amma da yake su mata suna jinin al'ada duk wata, to wannan cutar da take jikinsu Allah yake cire ta, yake rage ta. To amma kai kuma wannan motsin da kake kana gumi shine a madadin jinin al'adarka. Wannan gumin da kake shi kuma shi yake fitar maka da cututtukan da ke jikinka. Amma yanzu maza su ba haila ba, su ba exercise ba, kilin jaɓe. Shi yasa kai ma sai ka ragwaggwaje lokaci kankani, ba motsa jiki, kuma ka ci ka kwanta, kuma ka ci chemical, kayan zamani. To da haka dai Allah madaukin sarki ce sa'ihat. Waɗansu malaman suka ce kalmar sa'ihat anan ana nufin muhajirat, kuma waɗanda suka yi hijira, domin a tsari na musulunci wanda suka yi hijira sun fi kowa daraja, in maza ne a cikin maza, in mata ne a cikin me mata. Dan kila wasu daga cikin mata Annabi su ce to ai ko an canja maka mu, to amma dai ba za a samu mai hijira ba. Sai Allah ya ce a cikin masu hijiran ma sai in zaɓo mai. Domin in mace bata zamo cikin masu hijira ba, to ba za ta taɓa samun darajar mai hijirar ba. Ko ta fita komai, wannan hijirar ya sa ta ɗare ta. Domin a musulunci ka zama muhajiri shine lamba ta ɗaya in ba annabi bane kai. Shi yasa duk inda Allah zai faɗi categories ko hierarchy ko zai kawo a jere serially na matsayin musulmi, in ya cire annabi sai muhajirai.
Laqad taba Allahu 'alan nabi wal muhajirina, sannan wal ansar, was-sabiquna al-awwaluna min al muhajirina wal ansar, lil fuqara'i muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim, har zuwa ƙarshe, fallazina hajaru wajahadu. An gane ko? Da haka hijira ita ce mataki na farko na daraja. Shine Allah ya ce sa'ihatin, kuma za mu zaɓo masa daga cikin wanda suka hijira. To kaga ko ka ɗauka sa'ihat ana nufin masu yawan azumi, ko sa'ihat ana nufin wanda suka hijira, duk dai ana so a nuna falala ne da daraja. Mace ta zama mai hijira daraja ce, mace ta zama mai yawan azumi daraja ce. To sannan Ubangiji ya ce sayyibatin, kuma za mu zaɓo masa zawarawa wa abkaran da 'yan mata. To anan sai malamai suka ce me yasa aka gabatar da ambatan 'yan zawarawa sannan 'yan mata? Wannan ya nuna bazawara ta fi budurwa kenan? Ba haka bane ba. Suka ce kawai dan a jera ayan ne ta tafi yadda take, domin idan aka kawo abkaran wasayyibatin to ayat ta karye, salon zancen ya karye. Domin idan kuka lura da kyau ana karewa ne da ta'un ta'un ta'un, muslimatin, muminatin, qanitatin, ta'ibatin, abidatin, sa'ihatin, sayyibatin wa abkara. Da za a ce wa abkaran sayyibatin, to abin ya kare. Da aka bari a jera ta'un ta'un din su tafi baki ɗaya, in ya so in an gama da su sai kuma a shiga wani abu. Da haka wannan baya nuna cewa bazawara ta fi budurwa. Waɗansu malaman suka ce a'a, bazawarar ta fi budurwa amma a haƙƙin shi annabin, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zawarawa sun fi masa me? Yan mata. Suka ce shi yasa ya fi auren zawarawan sama da me? Yan matan. A mata 13 da annabi ya aura kuma suka yi masa takaba, 11 kai, ɗaya ce kaɗai budurwa, duk sauran 10 menene? Zawarawa. Suka ce wannan kaɗai ya isa ya nuna shi annabin ya fi son zawarawa sama da me? Sama da 'yan mata. Haka wasu malamai suka faɗa. Amma waɗansu malamai suka ce ba wannan bane, waccan magana ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sau da dama yana kwadaitar da sahabbai su auri 'yan mata sama da su auri zawarawa, ba dan kashewa zawarawa kasuwa ba. Dan manzo Allah ya auri zawarawa ne dan maslaha al'umma, ba dan maslaha kansa ba. Domin shi uban al'umma ne, shugaban al'umma ne, mai kawo gyara ne a cikin al'umma, mai ɗauke ɗawainiya ne da wahalhalun al'umma. To ita ɗawainiyar zawarawa, ƙololuwar da za ka yi wajen ka ɗauke ta shine ka yi me? Ka aure ta. Dan kana ba bazawara abinci ka ƙi ka aure ta, kana ɗinka mata kayan sallah ka ƙi ka aure ta, kana biya mata kuɗin haya kai baka aure ta ba, to fa da matsala har yanzu. Gwanda ka aure ta, ko da za a ci da safe a rasa na rana. In kai haka ka riƙe matsalarta kuma ka riƙe wa al'umma matsalarta. Ina fata an gane. To wannan kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan yayi maganin matsalolin al'umma shi yasa yayi ta auren zawarawa, dan ya taimake su kuma dan ya kame su gaburan fitinar al'umma. Domin idan zawarawa suka yawa a cikin al'umma kuma ba za a aure su ba, za a bar su haka, to fitina za ta yawa a cikin al'umma. Dan fitinar bazawara ta fi fitinar budurwa. Shi yasa za ku ga iyayenmu ko a aikace sun fi sa ido akan bazawara sama da akan me? Budurwa. Saboda ba mutumin da bai ci ba bai san daɗin abinci ba, amma wanda ya ci sai ya rasa, to ya fi shiga bala'i, ya fi shiga tashin hankali. Ina fata an gane. To wannan kenan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan za ka yi aure, in kai a karan kanka ne sai ce auri budurwa, amma in shi ne shi kuma zai auren sai auri me? Bazawara. Domin shi ba ta kansa yake ba, ta al'ummarsa yake. Kai kwa kanka ta kanka ake. Ya ce alaikum bil abkari fa innahunna antaqu arhaman wa a'zabu afwahan wa arda bil yasiri. Na hore ku da ku auri yan mata, fa innahunna antaqu arhaman, sun fi tsarkin mahaifa. Ita maniyin wani ɗa namiji bai taɓa shiga cikin mahaifarta ba, da haka zaka same ta fresh. Wa a'zabu afwahan, kuma mace wacce take budurwa bata taɓa aure ba, yawunta yafi zaki. Abin nufi ita bata taɓa kiss da wani ba. Wa arda bil yasiri, sannan sun fi haƙuri da kuɗin cefane kaɗan. Yanzu ka auro bazawarar da a gidan mijinta 10,000 ake bata duk sati, ka zo kana bata 1,000, kaga dole a yi ta rigima, dole a yi ta rigima. To haka nan lokacin da Jabir ya aure, manzo Allah ya ganshi ya ce me ka aura?
Ya ce bazawara saboda ina da ƙanne mata guda shida ko guda tara, ba na son in kawo yarinya cikin yara sai al'amuran su cakuɗe, da haka nake so in kawo mai hankali wacce za ta rinka saita min su. Sai manzo Allah ya ce hala bikran tula'ibuha wa tula'ibuka, ina ma budurwa ce kai mata wasa ta yi ma wasa. To kaga wannan duk taharidi ne, kwaɗaitarwa ne da zaburarwa akan auren 'yan mata, amma kuma ba dan a kashe mazawarawa kasuwa ba. Domin in za ka ɗabbaka sunna kuma ta annabi a aikace a aure, to da bazawara ya kamata ka fara. Da haka ina samari, a ɗabbaka sunna. Abin da zai fi bani takaici idan ana maganar zawarawa, yawancin wanda suka fi ƙin a auri zawarawa a yau mata ne fa 'yan uwansu. Yanzu da saurayi zai zo ya ce zai auri wata bazawara, zai fara da sunna, farkon wacce za ta hana shi ita cewa babarsa, babarsa. Sau da dama zawarawa suna gaya mana wannan, malam dan Allah ku rinƙa sawa a wa'azi, mata 'yan uwanmu suna kashe mana kasuwa, ba sa so a aure mu. To shi kuma saurayi wani lokaci bazawara ta fi zamowa daidai da shi, saboda me? Saboda a koya masa keke zai hau sai an samu mai riƙe shi. Amma an ka samu sabon yanka, shi sabon yanka, ita sabon yanka, to nan ne sai a je a yi ta gwabso. Kuma ita waccan bazawarar da yaro ta da kila ta auri wanda wayansu ɗaya ko ya fi ta wayo, bata ji daɗi ba, yanzu so take ta samu wanda za ta rinka ɗan kikkifewa. Da haka dai ko bazawara ko budurwa, fatan mu Allah ya ba mu nagari. Idan Allah ya baka budurwa ta gari yayi ma komai, in ya baka bazawara ta gari yayi ma komai. Duk budurcin mace in bata zama ta gari ba aikin banza ne, duk zawarcin mace in bata zama ta gari ba aikin banza ne. Nagartar ita ce. Kuma kowanne daga cikin biyun sunna ne, wanda ya auri budurwa yayi sunna, wanda ya auri bazawara yayi sunna, domin a sunna akwai auren budurwa, a sunna akwai auren bazawara. Ubangiji ya ce sayyibatin wa abkara. To daman lokaci ya riga ya kai, da aka sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.